Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yawwa, to an kai ni ƙarshe. Ba zai yi ko da yaushe idan zan fita aiki akan maganar breakfast sai ana kama kama ba. Wallahi matsawar baki abin da ya dace ba, zan ɗauki mataki.
Ka daɗe baka ɗauki mataki ba. Na ce ka daɗe baka ɗauki mataki ba, kamar yadda kake zuwa aiki, ni ma aiki nake zuwa. Ni kaɗai zan dinga wannan wahalar in ma yaran nan wanka, in kai su makaranta, in ɗauko su, tun ni kaɗai kuma in ba su abinci, sannan kuma ka ce kana maganar breakfast. Dan girman Allah ka ɗauki mataki.
It's Hassan, the youngest producer.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani.
Menene wannan?
Yallaɓai, wannan shine naka, wannan kuma na spa ne. Rizoli Cafe a Rizoli Kirima, kuma ku gwada shi a yau.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, taƙamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Raja'at al-yawm.
To me kake nufi da wannan?
Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba.
Haka.
Ciya ne na sake dawowa.
To marhabun lale, me zan baka?
Rufai da yogurt vanilla.
Gashi.
Ba ni Rufai da yogurt strawberry, ba ni Rufai da yogurt banana, ba ni Rufai da yogurt coconut.
Shi ma gashi an samu.
Rufai da yogurt normal. Ba ni Rufai da yogurt na yara.
Shi ma an samu.
Ba ni Rufai da yogurt mara sukari.
Shi ma gashi.
Ba ni Rufai da bread.
An samu.
Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma.
An gama, shi ma gashi an samu.
An samu? To baki yal'ana.
Eh, to ba mu da wannan.
Cewa dai sai abin da ya kawo ni.
Au, duk anan ba abin da ya kawo ka, akwai na musamman.
Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy.
Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsu a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan.
Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga abin da suka bar mun. Ina su Umma, ina su Hajiya?
Sun tafi FMK.
Ina ne FMK?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ga ɗaya kuma tana FMK na IBB Way.
Da gaske ne, wannan ta yi sayayya nan bai fi minti 20.
Su Hajiya an ji kunya. Su Hajiya barau barau sassatau. Su Hajiya ba a da ta ido.
Ina ruwanka?
Ba nake alaji. Amma abin da mamaki nan suka ce su.
Wani shin FMK ɗin nan guda nawa ce?
Ranka ya daɗe, wannan FMK ne na filin fakin. Kuma suna da branch ya kai guda huɗu a jihar Kano.
Shi ma ba nisa. Ka gani. Na ganin ne Gwammaja kusa da asibitin ƙashi.
Eh, wannan ai kwastoman mu ce, tana zuwa sosai ta sai kaya a wajen nan. Ita ma ta bamu wannan katin da kake gani yanzu nan ba jima'a.
To shikenan, mu je, mu je, mu je. Ba komai. To in dai dan wannan ne, ai ina ganin babu laifi a abubuwan da suka aikata. To bari in kira kowace ta dawo ɗakinta, domin FMK duniya ce.
Ya Allah!
Jamila! Jamila! Dan Allah Jamila!
Wai me ya faru?
Ba ta motsi, ba ta motsi. Ba ta motsi, Jamila!
Kada ta rasu.
A'a, ba ta mutu ba, Hauwa. Amma dai ta soma dogon suma ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, dan Allah ki faɗa min gaskiya idan ƴata ta mutu, ki gaya min, ki daina ɓoye mu.
A'a Baraka, ba ta mutu ba. Ah, ta farfaɗo! Ta farfaɗo! Karɓe ta da kyau.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. A shimfiɗa zani, a shimfiɗa zani, a ɗauko, maza ɗauko zani, a shimfiɗa
da sauri, a shimfiɗa ta tsallaka.
Ta. Ɗauko. Allah mun gode maka.
Honorable member, muna sauraron ka. Ka tara mu a nan amma har yanzu baka ce komai ba.
Mai girma chairman da sauran manyan jam'iyya, wato wani abu ne ya taso da na ga yana da muhimmanci mu zauna mu tattauna a kai, shi yasa ne muku wannan gayyata na gaggawa. Kamar yadda ku sani, ba da wani buri da ya wuce na koma kujerata ta ɗan majalisa domin in ci gaba da yi wa wannan constituency na mu aiki da ƙananan hukumomin ƙaramar hukumar mu. Haka ne ku? Kamar yadda ku sani, zaɓen primary election ya gabato. To abin da yake ɗaure man kai shi ne wannan Alhaji Saminu da ya je na ga yana ta campaign a matsayin shi ma wai ya sai tikiti zai yi takara. To abin shi ne ya kulle man kai. Wannan kujera ni ne nake kanta, kuma na yi wa fati iyakacin ƙoƙarin da zan yi, na yi wa al'umma iyakacin abin da ya kamata a ce na yi. Me yasa zai kunno kai? Shi yasa na kira ku mu zauna mu yi magana mu tattauna. Kuna da masaniyan wannan abin ne ko akwai wani abu da yake faruwa? To ina so mu tattauna mu ga menene abin da ya kamata mu. Wannan dalilin ne yasa na ce mu haɗa nan.
Wato honorable, idan na fahimci ka, wannan shi dalilin sa ka tara mu a nan domin mu tattauna kan wannan matsala, ko?
Kwarai da gaske, wannan dalilin ne yasa na ce mu zauna, saboda a matsayin ku na manyan jam'iyya babu wani abu da za a iya zartarwa a wannan ƙaramar hukuma tamu idan babu ku. Ku ne za ku iya sawa mutum ya tsaya ya takara, ku ne za ku iya cewa ya janye. Saboda haka ina roƙon ku arziki da ku yi masa magana shi Alhaji Saminu ya janye, saboda ni ne nake kai kujera ta ce, kuma ina da ƙudurin in koma.
Honorable, in ku haka ne, babu wanda ya cancanta da ya janye ya sauka da kan kujerarsa face kai Alhaji Bukar.
Ha, ni kuma? Mene? Kamar yaya?
Saboda ya fi ka cancanta da tarbiyya da hidima a jam'iyya, kuma duk talakawan da ke kyautatawa sun sa abin da ke masu.
Ai ba za mu ƙara aikata wannan kuskuren da muka aikata a baya. Shin ka manta irin rashin kunyan da kai ka dubi tsaban idonmu kana gaya mana maganganu a lokacin da ka tabbata ka hau wannan kujera?
Yau in ban da abin ku, muna shugabannin jam'iyya, har za mu yadda mu sake maimaita shi? Kun manta abin da ya mana ne?
Ba za a yi haka ba. Kuɗin nan mutane ne masu kwarjini da nagarta da kima a cikin al'umma, musamman a wannan ƙaramar hukuma tamu. Ku yi haƙuri, ku kalle ni. Babu wani wanda ya cancanta ya koma kan kujerar nan in ba ni ba. Zarce abin da za mu yi da ku, abin da ya faru a baya ya faru. Ku yi haƙuri, ku zo mu haɗa kai. Duk abin da kuke so ni zan ba ku, babu haufi ko menene ku rubuta shi, ni zan muku. Dan Allah dan Annabi a duba ni, kada a yi min haka.
Honorable member.
Na'am.
Ka kwantar da hankalinka, ka yi addu'a Allah ya kai mu ranar zaɓe. Amma mu dai da kake ganin muna ba wanda zai goya maka baya. Sai ka kwantar da hankalinka.
Ba mu kaɗai ba, har delegate ba za su ƙara zaɓarsa ba.
Kwarai da gaske, delegate ba sa ciki.
Kuma na tabbatar maka da cewa wannan abin da kake yi, kake tunanin kana ba mu haƙuri. To kuma mu ɗan baya fa me za mu faɗa musu? Saboda haka
su ma sai a ba su haƙuri. Ko?
Ai ba za su yarda ba.
Ke dai kawai ki abin da na ce ki yi ɗin kawai. Bari zan kira ki. Alhaji, lafiya kuwa?
Ba lafiya ba.
Me yake faruwa ne?
Wato abin nan dai da muke gudu shine yake shirin faruwa. Abin da muke tsoro.
Kai, ba zai yiwu ba. Amma ba ka ce min za ku zauna da shugaban jam'iyyar ku kuma kan hanci ba?
Wato zaman da muka yi ba tufkan ne suke so su yi wa hanci ba. Ni ne suke so su rufe wa hancin ma gaba ki ɗaya.
Ban gane ba, kaman yaya?
Wato babban abin takaicin shi ne wai a zaman da suka yi ido da ido ko kunya na ba su ba, suka ce wai ni in janye takarata in nemi wata takara in bar wa Alhaji Saminu.
Kai, wallahi ba zai yiwu ba. Kai kuma sai ka ce musu mene?
To me zan ce musu? Na nuna musu ba zai yiwu ba. Ina nan akan bakana. Kuma ni buƙatata ba za ta kau ba saboda na wani. Zan tsaya daren sai na sake takara a karo na biyu na ɗan majalisa na wannan ƙaramar hukumar.
Wannan maganar naka gaskiya ne. Ko suna so ko ba sa so, sai ka wuce.
Sai dai wani hanzari ba gudu. Saboda mutanen nan fa sun nuna min kwata-kwata ba sa so na. Ba sa so na a jam'iyyar nan kuma ba sa so su tsaye da ni a ɗan takara. Wato Rabi, akwai matsala. Saboda matuƙar ban koma kujerata a majalisar nan ba, ban san inda zan sa kaina ba. Saboda na yi badakala da kuɗaɗe na baitul mali, kuma ke ma kin san haka. Saboda haka maslaha ɗaya shine a ce na koma kan kujerata ko ta halin yaya.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Me zai sa ka tada hankalinka? Ai in sun san wata ba su san wata ba.
Haka ne. Daɗina da ke kenan, duk irin matsalar da aka zo da ita kin san yadda za ki yi ki kwantar da hankalina. Ƙwarai kuwa mun samu inda za mu kai kukanmu.
Yawwa.
Ina so.
Ba matsala. Hello?
Ga na bakin tulu ina so zan sha ruwa. Ga na bakin ga na zo bakin tulu. Ruwa kawai zan sha na koma. Hajiya kenan.
Mai girma gobara.
Ga mai girma a samanki. Kafan mu kafarki, kafan mu kafarsa. Wannan shi yake taimakon mu a lokacin da muke neman taimako. Shi yake share mana hawaye a lokacin da muke kuka. Mun yarda da mai girma gobara. Mun ba shi amana. Ke ma muna so ki ba shi amana. Ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa ba zai baki kunya ba mai girma gobara. Kin yadda?
Na yadda.
To zan baki labarin da ya bani. Labari kan labari. Ya tabbatar min da cewa abin da ke tafe da ke akan maganan mijinki ne da yake so ya yi tazarci akan takara ta ɗan majalisar tarayya. Wasu suna so su yi masa ƙafar ungulu. Mai girma gobara ya ce in shaida miki zai taimake ki, ya miki maganin su. Amma akwai sharaɗi.
Muna godiya mai girma gobara.
Ba ni za ki gode wa ba, ga mai girma gobara. Shi za ki godewa, don shi ya fi cancanta da a godewa, mu ma shi muke godewa. Amma Muna da sharaɗi bayan an gode masa wanda ya ce a gaya miki. Kin gode masa ai?
Na gode masa.
Mai girma Gobara tana godiya. A duba al'amarinta. Shikenan, zan gaya mata. Ya ce na tabbatar miki da cewa sharaɗin shine ƙwaya bakwai a lokuta daban-daban. Duk lokacin da aka yi suna kika samu labari, za ki je gidan gadan-gadan. Kada ki ji tsoro, saboda kina da tare da mai girma Gobara. Zai baki nasarar ɗauko jariri. In kika ɗauko shi, wani abu kaɗan za mu yi sai ki mai da shi. Wannan buƙatar taki shi ke nan ta biya.
Ai ni ban san yadda zan yi in samu jariri ba.
Ki dakata, ki ga jaririn ido cikin ido. Hakan zai ba wa mai girma Gobara a samu nasarar ɗauko kurwarsa ba tare da taimakon ki ba, tare da taimakon mai girma Gobara. Wannan kaɗai muke da buƙata ki mana. Za ki iya. Yana jin ki.
Zan iya.
Ke? Ana canza mana magana ne? Ya kike wannan wace ce ne?
Allah ya ba ku haƙuri.
Allah ba da haƙuri. Ki bashi haƙuri.
To mai girma Gobara, a yi haƙuri.
Kai, kai, shi yasa muke jinjina mai girma Gobara. Hannunmu a baya, ba ma buƙatar mu kalli inda alƙibla take. Yau, kada ki kalla mana alƙibla. Kada a kalla mana alƙibla. Yawwa, yawwa, mahanga shaitan. Yawwa, yawwa, ga mu nan.
To ai ke baki san matsalan ba ko? Jariran nan ne shine babban damuwa na. Eh. To ke kina ga haka zai yi? To bari dai mu gani. Ta ai bokan nan ne akwai wannan tsawalawa da yawa. Kuma fa kin ji ya ce duk mako fa.
Sai ki zo ki tsallaka ta ko sai mun tara miki jini da majina. Tsallake ta.
Za ki tsallake ta ne ko sai na yi miki rashin mutunci? Tsallake ta! Daga rage sama, kar ki taɓa ta.
Ɗage sosai.
Ɗaya, matsar da kafanki. Anya kuwa?
Ki daina taɓa min ɗa.
Ɗaya. Biyu. Uku, tsallake na uku. Tsallake na uku ko in zabga miki a muƙa miki yanzu kan ki tafi duka. Ta taɓa shi, ta taɓa shi,
Ta dungure, ta dungure shi, ta dungure ta.
Sake, sake.
Ta taɓa ta.
Huɗu. Biyar.
Ki daina taɓa min ya.
Saura ɗaya. Bakwai. Munafuka.
Dan Allah, yanzu za mu iya tafiya? Ku je ina? Ai ba ku isa ku bar cikin gidan nan ba wallahi.
To ai in dai kuka ga kun bar cikin gidan nan, sai dai in gangar cikin ku ce ta bar cikin gidan nan, amma ba ku ba dai wallahi. Mayin banza, mayin wofi kawai.
Ku bari na ce. Ku ba su tafi. Kar ku yi musu komai. Ku fita ku ba mu guri, mayin banza. Me kike jira? Mu tafi ma. Ƙyale ta kan mu tafi, mu tafi, mu tafi. Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo ku ɗauki kayan tsiyar ku, ku tafi, kar ku bar mana wata masifar a ciki. Kwashe kayan ku, ku fita. Matsiyata. Wannan kan dama ba mu mata komai ba.
Allah mun gode maka.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, shi nake sha idan zan je aiki domin yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Shi ne na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
A'a, dakata. Faɗi waye.
Hayal pomade ne. Man shafawa ne da ke gyara fata ya hana ta tsatsagewa ka ji ta luwai tana sheƙi. Kai ba ma shi Kabiru ba, a wannan zamani ne duk wani magidanci Hayal pomade shine man shafawa da yake da buƙata ya kai wa iyalinsa gidansa.
To mun yadda da wannan. Malam Kabiru, a tashi a je a nemi man shafawa na Hayal Pomade. Kai ba ma kai ba, duk wani wanda yake nan gurin, duk wani kai jama'a ta, kowa ya je nemi wannan.
Ya amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe ba kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot da ke UTC Building, Bello Road, kasuwar Singa, Kano, sai Hamir Global Ventures kan Doki da ke Bello Road, Kano, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Niger Road, Sabon Gari, Kano, sai Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro gidan Tasidi, kasuwar Singa, Kano, da Muhammad Tukur Shehu Billiri da ke babbar kasuwar Gombe, sai Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli da ke Bello Road, kasuwar Singa, Kano, ko kuma a tuntuɓi shugaban kamfanin Alhaji Zakariya Gambo.
Shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Dube ta yadda ta ɗai-ɗai sai ka ce ta samu gadonta.
Barka, zauna mu magana. Ina so in tunatar da ke, in kuma ƙara jan hankalinki akan wannan abin da ya faru. Duk wani abu da ya faru daga Allah ne. Ki yi haƙuri ki mai ɗauka komai ma bai faru ba.
Babu wani abu. Ni kawai farin cikin da nake yi da Allah ya sa ‘yata bata salwanta ba.
Haka ne. Allah kan shine abin godiya.
To yanzu dai ba wannan ba. To amma Baraka, In tambaye ki mana.
Na'am. Ina jin ki.
Wai kina nufin ki ce mijin naki ba zai yi abin yanka ba ne? Na ga har yanzu shiru.
To, gashi nan dai tun asuba da ya fita, tun asuba fara halar da ya sa kafa ya bar gidan nan, har yanzu bai dawo ba. Ki duba ki gani ƙarfe nawa.
Gwarar kika ce a cewar sa wannan matsiyacin mijin naki, to me zai tsinana?
Maryam, me yasa zagin mijina ba kya jin kunyar zagin mijina a gabana?
Ƙarya ta yi mishi ne? Ai duk juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ya sa kafa ya tafi tun asuba ya ce miki zai je zai kawo abu har yanzu, to muna nan da ke ki jira ki gani shi da dawa cikin gidan nan sai magarib.
Kan uba wallahi kwamma ma ya dawo ya zo ya yi wa yarinyar nan hakika. Idan ko ba haka ba wallahi Haladu sai ya tsinci tashin hankalin da bai taɓa tankararsa ba a duniya tun da uwar shi ta haife shi ta kashi duniya.
Lalle baki san namiji ba kenan. Rijalu? Kin ga yanzu Baraka, aji wannan magana. Wai ya maganar mu da muka yi?
Wacce kenan?
Maganan karɓo sarƙa mana da muka yi magana. Mun yi magana da ke zan je karɓo miki ƙaran sarƙa wanda za ki fitar kunya da ita, idan aka gama sai na mayar masa.
Wallahi dai. To yanzu wani in ba dan wannan mijin naki tsinanne ne ba ma talaka, da yanzu ban da auren ki da tuni ma kin sai gwal har sai an je an aro.
Kwarai kuwa dai faɗa mata Maryam. Mace a ce kamar yake wai baki da gwal? Ko a cikin kayanki wanda zaki ajiye a je taron fita kunya, ko kuma idan ta ɓaci ta faru a je a siyar a rufe asiri? Tabɗijan. Muna mata dai.
Ko ba komai dai ni na yi auren an gana wa mijin kuma ina zaune da shi. Ke kuma a jira naki a gawa zaki kwaso.
Allah ya kiyaye in auri miji irin naki talaka. Ai ko ki jira ki ga wanda zan aura.
Ai kwantar da hankalinki yar auta, mijin da zaki samu kowa sai ya gan shi a cikin garin nan. Wanke hannunka ka taɓa da ma sabulu. Kin ga dai yanzu ba wannan ba. Ke Baraka, yayi maganan mu ne?
Wacce kenan anti?
A'a. Maganan karɓo sarƙa mana, ki kawo wani abu a samu aje a karɓo sarƙan nan, ke ma ki saka.
Ni fa wallahi anti bani da kuɗi.
Kamar ya baki da kuɗi? Ai ko ya zame miki farilla wai tusa ga mai bacci. Ki kira wancan matsiyacin mijin naki da ya ebi tsawon kafa ya fice. To ki kira shi duk inda zai je nemo kuɗi ya nemo miki kuɗi ya kawo aje a samu a karɓo sarƙa a rufe asiri.
Wannan ake kira da miji, mutumin da bai iya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba sai akan sarƙa?
A hayye daɗin abin ma ke kika faɗa ba mu muka faɗa ba.
Abin yi da yanzu shine ni na yi niyya zan je zan karɓo miki sarƙar gwal zan kawo miki ita ki saka. Amma ki sani duk abubuwan da aka sassamu za a tarkata su daga baya, ki rufe idonki a kai ki kau da kai a tarkata abin da aka samu a je a maida masa kuɗinsa don kar ki sa in ji kunya. Bakin ce min ma ya miki ɗinkin fita sunan ba?
Ya ce ya ɗinka min shadda zai je ya anso a wurin ɗinki kuma har yanzu bai kawo ba.
Ai gara ko ya samu ya karɓo tunda wannan dai an riga an karɓi suna da su tun asuba. Kin ga gara ya kawo wanda za a saka na yamma. Shi kuma mijinki ki kira shi a waya. Ya hanzarta ya kawo abin yankan nan. Ke in ma abin yankan bai samu ba, ya samu ya kawo abincin da za a dafa a samu a sallami baƙi.
To shikenan.
Yawwa, ni bara in samu in je in karɓo.
Zan kira shi yanzu.
Da ko kin yi farar dabara.
Maryam, me yasa kin raina ni ne?
Kun ga, ni bara na samu na tafi na je na karɓo wannan abin ne abin da yake gabana tun kafin faɗan ku yayi ƙarfi. Zare-zare ake a ɗauke maka takalmi a ɗauke maka mayafi. Wannan ke kika ɗauka? Wallahi tallahi ƙarya ne. Babu shagiyar da ta isa wallahi tallahi ta ɗaga min wani ta min rashin mutunci. Ina daidai da ƙugun kowace shegiya wallahi.
Me yake faruwa kuma?
Kamar ya me yake faruwa? Ni da dangin mijinki nan mana tsinannu matsiyata. Wai tambaya ta suke wai an zo an tara su ba ɗauki abin da za a ba su su ci ba. Ta yaya na ce musu wannan ɗan uwansu ne matsiyaci da ya zo ya ajiye mu mu ma bai ɗauka ya ba mu ba. Haka ake yi?
Tun da ya fita tun bayan raɗin suna wai zai samo shinkafa 'yar Hausa. Kuma har yanzu shiru kike ji ko 'yar Hausan bai turo ba.
To, 'yar Hausa kuma.
Allah ya kiyaye, wallahi ranar sunanki a ci 'yar Hausa. Har kare cikin talauci.
Shinkafa zai je ya samo ta ma za a yi kuma 'yar Hausa? Duk al'umman nan da aka tara mu sha kaya mai kyau, mu saka man leɓe, muna tafiya muna ƙyalli, mu zo mu tara su, mu ɗauki shinkafa 'yar Hausa mu ba su, muna ci tsakuwa yana makale mana a baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, uzu billahi. 'Yar Hausa? To bari ki jin gaya miki Baraka. Wallahi ki ɗauki waya ki kira mijinki, duk inda zai je ya nemo abinci ya kawo, wallahi tallahi ya kawo, a san yadda za a yi. Sabdija. Mutum yana gani ya sa kansa a masifa, a talauci.
Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Yaya? Bai shiga ba ne?
Ba ta shiga.
Sake kiransa, sake kiransa, don wallahi idan ma kashe wayansa zai yi, duk garin nan yau sai na zagaye shi. Duk majalisar da na san ana zuwa a zauna, wallahi sai na je.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later.
Try again later kamar ya? Switch off fa nake ji fa ake cewa switch off.
Jamilu.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Kake son tambaya lafiya da ka ɗauko mai irin wannan sammakon da sassafe haka?
Haba Jamilu, yanzu ne sassafe? 11 saura fa.
A to 11 saura sai me don 11 saura? Ka manta ni azahar nake fitowa ne? Aka zo kawai ka takura mun ina ɗan rest ɗina.
Haba Jamilu, gaskiya na yi mamakin jin irin wannan kalaman da bakinka. Jamilu, ni fa abokinka ne.
To sai me dan kai abokina ne? Dan kai abokina ne kawai ya baka dama kawai da sassafe kawai lokacin da ka san cewa ina hutawa kawai sai ka zo ka wani dame ni?
Haba Jamilu, ban taɓa tsammanin irin wannan maganganun daga gare ka ba Jamilu. Ko ba komai fa mun zama ɗaya. Ni abokinka ne.
Lallai. A da ba? Ai da a da ne. Lokacin da ɗan garinka a hannu. Amma yanzu ba wani maganar wani irin wannan abotar da kai magana. An mun haɗu kawai a layi mu gaisa. Yau. Shine kawai. To, Haladu, to cut it short, gaskiya ka san I have a lot to do. Gaskiya ina da abubuwa. So meanwhile kawai ni yanzu kawai ka faɗi abin da yake ranka in ji kawai in samu in wuce in je in ɗan ci gaba da bacci na, akwai abubuwa a gabana, ina ɗan kallon wani fim.
To magana ta gaskiya Jamilu, lalura ce ta kawo ni. Ka san yanayin na rayuwa ya canja mu. Ina cikin wani irin hali, ka sani Jamilu. To a taƙaice dai aron kuɗi na zo yi gurinka Jamilu. Na san cewa ka san matata ta haihu, Baraka. Kuma ka san yau ne suna Jamilu. To, ka san abubuwan Jamilu. Yanda suka ɗan mun tsauri Jamilu. Shi na ce bari in zo in same ka. Wallahi babu ci. Ina son aron kuɗi ne a gurinka Jamilu, ka taimaka min da ko da 50,000 ne ko 70. In ɗan samu in ɗan je in kashe matsalolin gabana.
Haladu, ni ne zan ɗauki 50,000 ko 70 ko so ever in baka? For non reason. Yaushe kuɗi na su fito? No, ban sani ba. No. Ba zai yiwu ba. A da dai muna irin wannan. In short, amma yanzu babu wannan magana. Kaga, gaskiya ko da ina da kuɗin nan ma ba zan baka ba. Dan na baka ma tamkar na zuba a wannan ƙasan ne, ba zai dawo ba. Haladu, sai an jima.
Jamilu.
A gaida mai jego.
Jamilu. Rayuwa kenan. Rayuwa kenan.
Baraka, wai network ne wannan matsalan?
Ko kuma dai waya ce ma a kashe, ni na gagara ganewa.
Haladu ya kashe wayarsa. Na shiga uku, wannan wani irin bala'i ne.
Ya Allah, ya Ubangiji, ka saba abin da nake tsammani ba ne. Allah ya saba abin da nake tunani ba ne.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Barka da kasuwa.
Barka da na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Wallahi alhamdulillah.
Alhamdulillah. Da Allah malam, wayata na kawo zan siya.
KSD.
Ƙwarai kuwa.
Da kwali da caza?
Eh to, magana ta gaskiya ka san yanayi na rayuwa. Wato tunda na siya wayan nan sai na rasa inda na wulla kwalin a gida. Amma sabuwa dai na siya ta, kaga dai waya mai kyau ce.
Na ganta KSD a waya ce mai kyau.
Eh.
Tana da kyau.
Ƙwarai kuwa.
An mata price?
To na ɗan zazzagaya dai, ka san yanayin kasuwar ta. To an dai tattaya dai, to yanzu dai gashi dai na kawo maka ne.
Wannan waya 60,000 na ce ta.
Haba malam. Haba malam. Waya ce fa mai kyau malam, sabuwa ce, ka duba sosai. Ya za ka ta 60,000 fi sabilillahi?
Ai ka ce ba kwali ba caza, kuma dan ma KSD ce ne ce ta aka.
Eh? Ya kuke haka ku 'yan kasuwan nan? Duk inda na je kusan bakin ku ɗaya, haba dan girman Allah.
Ka sai 70,000 yanzu?
Gaskiya ni ban siyar ba.
Ba shi. Kaga malam, na kamar kana cikin ɗan tsaya. Kuma kana cikin damuwa ko? To na ƙara ma 10,000 saboda KSD ce, kuma na ga kamar kana cikin ɗan wani hali haka.
Malam, ka duba girman Allah, ka taimaka min. Wallahi duk kusan ko ina haka ake taya ta malam. Ko inda na zaga kusan bakin ku ɗaya a kasuwan nan. Ka taimaka ka ƙara mun ko da 10,000 ne. Wallahi ina cikin masifa, ina cikin matsala.
Anti Baraka, wai lafiya kike ta Safa da Marwa?
Ina ta kiran wayar Haladu a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar dai abin da Anti Zinat take faɗa min kar ya zama gaskiya.
A wai ke da baki yarda cewa abin da muke gaya miki gaskiya ba ne?
Kai. Kan uba, ni Haladu zai yi wa wannan iba albarkar ranar sunan 'yata? To na rantse da girman Allah duk inda yake dawo sai mun kai ruwa rana da ni da shi.
Assalamu alaikum. Ah.
Sai da kai angon karni.
Kai.
Kafa ka karya min keke malam, haka ake in za a zauna, kai baka san mutuncin keke ba malam.
Kai, kai dai bari kawai.
Malam Haladu angon karni.
Dai mufti nawa.
To ya taro?
To, alhamdulillah. Ka san gashi yanayi ya zo na taro, gashi kuma yanayin ya same ni a halin babu.
Wannan shi ake kira general market. Kowa duka haka abun yake. Saboda haka kakka damu kanka wallahi. Kuma sorry dan Allah ban samu na zo taron suna ba. Wallahi ka san yanayin ne, in dai aka dan yi baccin asuban nan ba samu ake a tashi da wuri ba. Sallah sai dai a dan haɗe ta wani lokaci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi yasa nake so ai kai ma ka samu ka shiga daga ciki. Kaga ka dinga samun mai tashin ka da asuba ai.
Eh, ɗan yaran nan ka samu kai ma ka haifa.
Wai ka manta da cewa shi aure nufi ne na Allah? Ai lokaci ne, in Allah ya yi kwatsam zaka ji na ce maka saura sati ɗaya biki na.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya.
Allah isa dai ka gama ɗinkin nan, ka ga yau ne fa sunan nan.
Ɗinki? Ai sai ka sa na ji kunya. Tambayan nan kaɗai da kai min hukuncin rataya ne a Indiya ne. Ai tun shekaran jiya.
Masha Allah.
Bismillah.
Masha Allah.
Da baka zo ma da ni zan zo in sallama in miƙo maka.
Masha Allah.
Ga su.
Masha Allah.
An kammala.
Kai, amma fa ka kyauta.
A ba komai ya in ba maka ba wa zan yi wa.
Ka kyauta.
Wai me kake ƙoƙarin yi?
Kuɗin ɗinkin ka zan baka mana.
Kada Allah gafara can. Wai ni zaka ba kuɗi cin mutuncin har ya kai haka? Me abin wani ba da kuɗi? Ko makocin ku kace in yi wa ɗinki dai Allah na tuba ai zan yi bare iyalinka.
To, gaskiya dai na gode sosai.
A ba komai wallahi, wannan hawan abun godiya ne, kar ka damu wallahi, a ci gaba da shagali. In Allah ya yarda kuma in na dan samu space zan leƙo in duba mai jiki, ka san ba a son shiga mata, dan rage mutane.
Eh, Ya kamata.
Ba damuwa insha Allah.
To ni bari in hanzarta in je in kai mata kayan. Ka san yanayi na mata.
Eh.
Tunda ka ga taro za su yi gara in je in kai.
Ba damuwa, ba damuwa.
Shikenan, godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin. A Kakka damu wallahi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Kakka damu, kakka damu.
Sai ka zo, na gode fa.
Ba damuwa.
Na gode.
Wai baka ga Haladu ba abokina? Mutum mai kyauta, jajirtacce, nutsatse, amma jibiyar da rayuwa ta mai da shi. Kai. Allah ya samu dace. Ka haɗa kayan nan da Allah.
Subhanallahi. Me ya samu autattawa? To kin ga abin da za a yi. Ko ke ki kawo ta ko ummita ta ɗauko ta ta dawo da ita gida. A taho da ita yanzun nan. To shi kenan. Kai. Lillahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a, salamu alaikum ki ce kina ciki.
A'a. Dillaliya?
Na'am.
Ke kike tafe?
Ke ma fa kin ga fa baki da kirki, ke ma da har da ke a wannan tsohon ko da ke a san mutum a san cinikin sa, wai in ya bari a san ya daina.
To ai shi ne fa.
Eh, na shigo na ga gida wayan ke ke kaɗai. Ina yaran da suka?
Wallahi yaran ba sa nan, duk sun tafi gidan suna, sai ni kaɗai sai wayata.
Ikon Allah. Suna kuma waye ya haihu?
Ba ki da labarin Haladu? Haladu matarsa ta haihu a yau ne suna, duk sun tafi.
Haladu.
Mm.
Tarƙa shi. A fi gingimi wai gyambo da laya.
Ban gane ba dillaliya, me ya faru?
Oh, ni. Bakina da goro.
Da Allah ki gaya min, kin sa duk jikina ya ɗaure ya menene yake faruwa?
Allah hajiya mama ba kya ji mutuwa uwar sarki a bakina ba.
Ah.
Amma gaba ɗaya zance yayi kwaram. Abu yayi tar.
Wai me?
Wai ma dakata in tambaye ki. Yau wata nawa ne da auren Haladu?
Wata 7 kamar dai an shiga ma na 8.
Mhm. Ga zancen nan.
Wai me?
A kin ganki? Kina nufin to wata nawa aka haifa miki ɗan?
Wato kina nufin ɗan bakwai ni ne ko me?
Bakwai ni ko taranni?
Taranni?
To, ke kina ƙunshi a cikin gida kamar daddawa ba za ki san abin da ake ciki ba. Mu ko da muke zaga gari kamar talauci. Mu shiga nan mu fita nan ƙofa allura. Duk abin da ake wani tsugudidi da wani tawili da wani mandin ƙasa a cikin garin nan babu wanda ba mu san shi ba. Don haka ke dai wannan al'amari wai a rufa da buzu wai mata malami ta yi cikin shege.
Me kike so ki ce min? Kin ga dillali ya tsaya. Tsaya. Ni wannan soki burutsin da ki shiga nan ki fita nan ban gane ba. Me kike so ki ce min? Kaffa ki sake ki aibata min jika. Allah ya bani an haifan min jika kina nema kuma me kike so ki ce akan ɗan da aka haifa?
Shi ne ke taya baki kamar gyambo ki an haifa miki jika? An haifa miki jika ko an kai miki jika?
Ban gane ba.
To, wannan magana ni dai ba ni na faɗe ta ba kuma ba ni na ƙirƙire ta ba. Ji ne tana yawo a gari kamar kuɗi.
Wai.
Yo kuma 'yan matan yanzu ba sai dai addu'a ba sai dai Allah ya shirya in ban da bala'inki. Ina ke ina dama barin sa je ya auro miki 'yar mahauta. Ke Ma kin san duk abin da ba kya tunani ai kin samu.
Dillaliya, kin ga yau a cikin ranar farin ciki nake, kar ki ƙona min rai, tashi ki bar min gida. Tashi ki bar min gida, ba na son abin da raina zai ɓaci. Wane irin magana ce ina cikin farin ciki ki zo ki gaya min irin wannan magana?
Mama takobi sarkin gida. Gida dole in ba miki gida mana dama. Ai ba zama na zo ba. Kin ga na yi kalar zama ne. Mu ba ma zama wuri ɗaya.
To fita da Allah da Annabi ki tafi.
Zan tafi.
Ki tafi.
Zan tafi, amma kafin in tafi zan baki shawara a matsayina na amini yake tun ƙuruciya da muka yi wasan ƙasa, kina shuri na ina shurin ki. Wannan al'amari ki bincika, ki tona, kar a ɗauko bara gurbi a zo a ɓata muku zuriya. Ki bincika ki tona, 'yan matan yanzu harkar su sai wa'anda Allah ya zaɓe ya shirya. Wani ki daina korata.
Kar ki sa jini na ya hau, kar ki hargitsa ni.
Ki daina korata.
Ina cikin farin ciki, ba dole in kore ki ba.
Zan tafi ni fa, ba sai kin koran ba, amma ni dai ina daɗa baki shawara ki bincika wannan ya da aka haife ta gari duk zance yayi tara ana labari ido kirka ma an soya gyaɗa. Don haka ya ba ma taranni ba ce, ina jin gomanni ce, ko kuma an cira ma raƙumi ma ya ta shekara a ciki. Ai bincika, ni na tafi. Takobi sarkin gida.
Kai, me wannan magana yake nufi? Ƙwaƙwalwata ta fara juyawa fa. Na kasa gane wannan maganar ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Baraka. Baraka. Me ya same ki?
Allah da cikina.
Cikinki?
Allah mutuwa zai yi.
Ina Baraka, ba faɗin haka Baraka. Ba faɗin haka Baraka, cuta ba mutuwa ba ce. Sannu, sannu, kin ga. Kwantar da hankalinki. Bari in yi sauri in baro mana kada sai zon kake asibiti. Sannu, sannu, sannu Baraka, sannu. Daure, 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 daure.
Wayyo Allah na, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.
Kai, har miss call tara? Kai! Haladu, lafiya kuwa? Irin wannan kira har sau tara?
Umma, wallahi Baraka ce ba lafiya. Ko magana ma ba ta iya, yanzu haka kin ganni na fito ina neman abin hawan da zan kai ta asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Yanzu haka kuna ina?
A'a Umma, ba za ki same mu ba. Ina ganin kawai ki wuto asibitin, zan gaya miki asibitin da za mu je in mun ƙarasa, sai ki zo ki same mu a can.
Shikenan, shikenan, ga ni nan zuwa.
To shikenan Umma. Shikenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. A'a. Haladu.
Umma.
Yaya, ya jikinta?
Umma, tana nan dai, sun shigar da ita ciki Umma.
Wai me ya same ta ne?
To, Umma, ni ma dai ban sani ba. Ɗazu dai tana ta ce min maranta yana ciwo. To bayan na fita kuma sai ta kira ni a waya Umma. Sai na ji tana min magana da ƙyar. Da na koma sai na ganta a cikin wani irin hali.
To me ya same ta?
To Umma dai duk da dai ni dai ban san ya yanayin naƙuda yake ba. Ina fa tunanin Baraka Umma haihuwa za ta yi.
Haihuwa?
Ƙwarai kuwa Umma.
Wace irin haihuwa? Ha? In dai ba bakwai ne za ta haifa ba, wace irin haihuwa? Dududu auren ma ai wata 7 kenan.
To, amma alaikum salam.
Jikinta da sauƙi, yanzu ma haka mun shiga da ita labor room, insha Allahu za ta haihu.
Haihuwa? Umma, kin ji ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Haihuwa ce fa.
Haihuwa kika ce yan nan?
Eh mama, yanzu haka ma an shiga da ita labor room, insha Allah za ta sauka lafiya.
To, ba komai. Allah ya raba lafiya, ina jin bakwai ni za ta haihu.
To wataƙila, wataƙila Umma.
A ga ki nan wata mummuna da ke. Baki dai fi ni kyau ba dai.
Hajiya kenan. Ai ki jira ki ga zuwa an jima yadda za a gwangwaje ta, sai kin sha mamaki.
To ai dai ba kishi nake yi ba, gaskiya nake faɗa. Baraka, ya jikin naki?
Ba na jin komai.
To Allah ya ƙara sauƙi. Yanzu ya tafi can wajen likita domin a nemo mana sallama. Gwara ki tafi gida ke ma kya fi hutawa a can. A samu a dafa ruwan zafi, a samu runhu a gaggasa maki jikinki ke ma ko kya ji ƙwari.
Hajjaju, wa ya faɗa miki yanzu ana irin wannan abin da ake yi na mutanen da? Ai ta lafta maka ruwan zafi sai ka ce an samu jaki. Ai yanzu iya ɗan lumlum ma ya wadatar. Me na wani ruwan zafi Hajiya da su yumɓu?
Shi kenan, iya wayewar ku kenan. In an taɓa ku ku ce kun waye. Ta ina wayewar take? Mace ta haihu ba a gaggasa mata jikinta ba, an mata kunun kanwa ta sha. Shi sa ya ga mace ta ɗanyance daga haihuwa, jiki ya sake haihuwa ɗaya.
Hajjaji kenan. Ai yanzu an daɗe da wannan shirman, irin wannan shirman. Ai an jima da denawa. Likitoci ma kansu magana suke akan irin waɗannan abubuwan saboda suna jawo matsala a mai haihuwa sosai. Me ya faru?
Allah ya shirye ku.
Amin.
Mu haihuwanmu ba haka muka yi ba. Kai, ina ba zai taɓa yiwuwa ba a yanka kaza a ba mai kaza kai, ba zai yiwu ba. Kai?
Sai dai addu'a kawai.
A'a.
Allah kawo mana kasuwa.
Salamu alaikum.
Barka dai.
Barka da kasuwa.
Ya gari?
Kayan miya nake so.
Kayan miya?
Eh, ina son tumatiri, ina son albasa, ina son kuma wancan kashin na tattasai da attaruhun nan duk ina so.
Eh. To gaskiya duk kwando ɗaya 1,500 ne wannan. Albasa kuma 1,000. Tattasan nan da kake ganin sa 2,500, attaruhu 2,000.
Haba Alhaji.
To kuma kasuwa ce a hankali yaro. Kaga dai ga damunar ta kama amma har yanzu kayan miya ban sauko ba.
Gaskiya dai kayan nan naka yayi tsada.
A'a, to ka je wani gurin ka siya ma. A'a, ga yadda na gaya ma kuma ka abin nan mu ma kayan da tsada muka siye su.
Alhaji, ka yi haƙuri ka taimaka min, 5,000 na zo da ita. A samu a haɗa min kayan nan, wallahi ina cikin matsala. A haɗa min a mun sauƙi yanda zai ishe ni in tafi da shi.
To yaro, ba matsala, bari in haɗa ma.
Yawwa, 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 Allah ya saka, Allah ya saka.
Bari in haɗa ma ya za a. Yawwa, ɗan riƙe mun. Ɗan kama. Yawwa.
To amma Alhaji aka ce tumatiri fa yayi sauƙi.
Wallahi duk faɗan mutane ne. Faɗan mutane ne, bari na abin nan sai in ƙara ma leda.
Wannan lamari dai Allah ya kawo mana sauƙi.
A kai dai Allah kawo mana sauƙi kawai.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin dan annabi. Ai yaro na gaya ma, kayan miya da kaji ana magana, ai duk faɗe suke yi.
Eh.
In muka je wajen ɗauko kayan nan, in ka ji kuɗin mota da kuɗin kayan, wallahi in ka ji abin kare ba zai ci ba. Wallahi.
To ai ya kamata a samu rahusa.
Ana samu.
Saboda kaga yanayin ne.
Yanzu misali yanzu ka maganan mai da yake nema ya tashi. Ka ga yanzu ita rayuwa da kake ganinta sai a hankali.
Yawwa.
To gaskiya na gode.
Eh.
Na gode sosai.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ai daga ganin ka za ka yi kirki. Shi yasa tun da na gangaro, tun daga can na gangaro, ban tsaya ko ina ba sai a nan.
Kuma wallahi rabo dai. Saboda tun ɗazu nake a rana, kaga yau Juma'a. Gaba ɗaya wallahi cinikin sai a hankali. Ina ta tunani yaya ma za a yi, ya za a yi. To amma cikin ikon Allah, yawwa. Ɗaya, biyu, uku,
Fa na gode sosai fa. Na gode. A sun cika.
Eh to, a sha lafiya.
Allah ya saka.
A sha miya lafiya.
Allah ya saka.
A sha miya lafiya.
Allah ya biya ka kai ma.
Amin dan annabi, amin, amin.
Allah ya biya ka.
Amin, amin.
To sai an jima.
Amin, aha. Yanzu ka ga wannan. Allah ya kawo kasuwa.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne, ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill, shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Barkanku da zuwa Y24 Palace Hotel, inda jin daɗi da kwanciyar hankali ke haɗuwa game da kulawa ta musamman. Muna ba ku damar jin daɗin zama a cikin ɗakunanmu na zamani, tare da karrama baƙinmu da ke zuwa daga ko'ina cikin duniya. Ga masu neman jin daɗin zama mai ɗorewa, Ɗakunanmu suna ba ku damar kasancewa tamkar a gidajenku. Muna da ɓangare na cin abinci domin cika maƙoshinku. Ga kuma motocin haya don tabbatar da cewa komai ya tafi daidai cikin jin daɗi. Bugu da ƙari, mun tanadar muku da ɗakunan taro don gudanar da tarukanku cikin aminci. Ku tuntuɓe mu a rukunin gidajen Ɗanladi na CD, lamba 345. White 24 Palace Hotel, gidanku na jin daɗi.
A malam jimana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku jiya na ga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa Kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifa masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa, wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi, a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano a kan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5 saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
Assalamu alaikum. To, ni
Alhaji, ka ai kyau.
Allah ko?
Haba.
Gaskiya Daddy ka haɗu.
A to ai ko ina haka ne. Kin ga ɗauke dala, ɗauke mu hutu, ɗauke ni wudi da rabin ran na tunda haka ne. A'a.
Kai Daddy ka.
To za ki ga na kyau.
Bari in yi muku da tawa. Daddy kalli.
Kai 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 kai. Zaituna sunan wata ƴa. To Allah ku irin wannan wayoyi na kuma ba dole ma hoto ya kyau ba.
To waya ce kuɗinta kamar za a buɗe shago.
Daddy, wannan ba mai tsada ba ce, KXD ce.
Wayoyin KXD phones na da dukkan facilitin da manyan wayoyi suke da shi, ga kuma sauƙin gaske, domin da 'yan kuɗi ƙalilan sai ka mallaki wayar KXD. KXD phone na da kyamara mai fidda hotuna da bidiyo mai quality gaba da baya. Amma kuma ga hoton yayi kyau haka.
Sabuwar waya ce da aka yi ta domin huce takaicin masu son mallakar wayar zamani.
Wayoyinmu na da screen mai kwari wanda baya saurin fashewa, ga kuma riƙe caji. Ai lalle na ga alama.
Kuma ga ta da ƙarfin network.
Nemi wayar KXD phone a yau domin.
Shiga sahun masu riƙe wayar zamani. Iye, domin sayan ɗaiɗai ko sari, ku tuntuɓe mu a shagunanmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Daddy, Mommy, selfie.
KSD.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Ranar suna, ranar suna, ashe ɗan lelen ya ishe gari. Ranar suna, a sannu maraba muke maka kaji mai gari. Ranar suna, ranar suna ce ga manyan baƙi. Ranar suna, ranar suna ce an yi tattaki. Ranar suna, ranar suna an tara ana doki. Ranar suna, wasu na jin daɗi ga wasu na tsaki. Ranar suna, mutane tari an taru sai magana ranar suna, ana ta kace na ce ko dai rigima ce ake suna. Ranar suna ce mai daɗin zance. Ranar suna,